Masoya Annabi, barkanku da zuwa tashar Annabi Ke Faɗa TV. Idan kun kalli shirye-shiryen mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, domin idan mun fitar da sabon shiri ya dinga zuwa muku kai tsaye. Mun gode, Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Dausayin Ramadan daga Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kashi na biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda tambaya ta gabata, shi kuma wannan tambaye kusan duk ta yi alaƙa da waccan ne, yake cewa to akwai wasu ibadu da ake so shi mai azumi ya dinga yi lokacin shi wannan wata azumi na Ramadan?
Na'am. Eh mana, ai ka tuna hadisin Abdullahi bin Abbas
Na'am.
radiyallahu ta'ala anhu, da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo mafi kyautar mutane, mafi kyautar ajwadan nasi, mafi kyautar mutane a cikin watan azumin Ramadana.
Na'am, sallallahu
Yana ciyarwa, yana sha, ina ciyarwa, yana kuma taimakawa, sannan ina agazawa wa'anda babu shi, wanda ba su da shi. Har ike magana cewa wanda ciyar da mutum biyu a watan Ramadana fi sabilillah, watan Ramadana, wannan ladansa tsakaninsa da Allah ne sai a filin yawmul kiyama. Kuma ka tuna hadisin Abu Huraira da yake cewa Ubangiji mulkin sarki na cewa kullu amalin bin adam lahu, dukkan aikin dan annabi Adamu nasa ne. Yake cewa illa siyama fa innahu li, sai azumi, wannan ni nawa ne shi, wa ana ajzi bi, ni ne zan saka wanda yayi azumi, ba wanda zai saka masa. Haka mai azumi sai kyautata alkhairi, sai ke cewa a dukkan mai azumi a cikin ku fala yarfasa, ba shi ba maganar batsa, sai ya kame. Wala yaskhabu, babu kakaci na wanda zai kawo a ce yayi magana ƙarya ko wani abu. Ita har in wani ma ya zage ka, kai kuma kar ka aibata shi da zagin da yi maka. Kamar ya ga sai faltaqul lahu inni sa'imun, shi masa ni mai azumi ne, ba zan yi irin wannan ba. Ma'aiki sallama yana da yawaita qiyamul laili da azumi, yana yawaita karatun Alqur'ani da azumi, yana yawaita sadar da zumunci da azumi, yana yawan wa'azi na kwaɗai na littar gibi, kwaɗaitar da mutane alkhairi, ina yin littarhibi, jan kunnen mutane da a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza, Allah baya so. A targibinsa ina yawan faɗar, yana yawaita faɗakar da mutane yawaita aikin alkhairi, ba kamar a azumin, saboda a azumin shine shi kita shine nima sanda nake bita ta ce Jibrilu yana saukowa gare ni karanta Qur'ani, karanta Qur'ani gare shi, ya kuma saukowa in karanta Qur'ani gare shi, ya kuma saukowa ya karanta Qur'ani, in karanta Qur'ani gare shi, sai ya tafi ina mai cikin farin ciki, Ubangiji na ina da murnar da abin da nake yi. Har a ƙarshe shi mai hadisi Abu Huraira yake cewa wallahi kyautar manzon Allah a azumi takan fifici iskar da Allah ya sauko da ita, wata ke gama mutum na ciki da waje. Haka sai kaga ake cewa mutum ya yawaita ciyarwa ko da da dabino ne. To kaji irin abin da ya kamata a taƙaice.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك.
Wallahu.
الحمد لله.